Barka da zuwa Ash Multimedia. Don na subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Azima da Aziza, kashi na 20. Bismillahirrahmanirrahim. Yana kan budewa sai ga ta shigo ta doga. Tunawa da ya kore ta akan bata yi sallama ba, sai ta ƙara ficewa. Da sauri ta shigo tana faɗin, "Salamu alaikum. Ai sai ka kira ni na zo na zuba maka. Kina da waya ne?" Girgiza kai Azima ta yi ta ce, "A'a, ba ni da shi, amma idan ka ce, Azima, ai na ji na taho da sauri." Girgiza kai Almazin ya tashi zai shige ɗaki. Da sauri ta ce, "Hamma Mazin, abincin fa." Cak Almazin ya tsaya yana nanata sunan Hamma Mazin. Kirjinsa ne ya buga da sauri-sauri. "Ina zuwa, ki zuba kawai ki tafi." Ya faɗa yana shigewa bedroom. Azima haushin kanta ne ya kama ta. Wai me yasa take masa abu kamar wanda ake saka ta ko ake bata umarni ne? Me yasa take jin faduwan gaba a kansa? Me yasa take jin makarin gubarta yana tattare da shi? Amma kuma tana jin kamar ita da shi an jona musu koran ƙarfe. Saurin tashi ta yi ta fice. Sai ƙarfe 1 Nawas ya farka, ya ɗan ji kan nasa da sauƙi amma kan ya masa nauyi. Wanka ya yi a nan ɗakin ya yi sallah sannan ya lallaɓa a hankali ya shiga cikin gida. Ba kowa a falon don haka ya fara haurawa sama. Sai kuma ya juyo yana kallon ƙofar ɗakin Aziza. Saukowa ya yi nufi ɗakin nata. A hankali ya tura da sallama. Mom da Sultana ma ashe suna ɗakin. Aziza na jingine tana sallah a zaune a kan gado. Saurin ƙarasowa kusa da Mom yayi sannan ya ce, "Mom, jikin nata ya yi tsanani ne haka shine ba ku tashe ni mun je asibiti ba?" Nawas, kai ma ba lafiyan ne ke gare ka ba. Ka ganta nan jiya ba mu rintsa ba. Bar ta idar da sallan sai a kai ta asibiti. A'a Nawas, ba sai an je asibiti ba, babu amfani. Za ku ƙara huda mata jiki ne kawai, yan sai ku ce za ku soka mata allura, a ɗaura mata ruwa, a ja jini, wanda hakan kuma. Sai Mom ta yi shiru. A lokacin Aziza ta sallame sallarta. Nawas ya miƙe yana faɗin, "Mom, don ta gaya miki ba ta son allura sai a biye mata? Don lafiyan wa ake yi? Ina don lafiyanta ne." Ya faɗa cikin haɗe fiska. Ya nufe ta, yana faɗa wa Sultana tashi da ya ce wa direba ya juya mota. Aziza kuwa ganin ya nufo ta yasa ta kwalalo ido waje. Don kuwa jikinta yana fitar da farin sabar maciji idan ya gani fa. Saurin girgiza masa kai ta hauye, muryanta a shiɗe baya fitowa sosai. Ta hau faɗin ya ƙyale ta kar ya zo inda take. Ko kaɗan bai tsaya ya saurare ta ba, ya sa hannu ya yaye bargon jikinta ya kamo hannunta. Ji yayi kamar wata fata ta makale a hannunsa. Sake hannun nata yana kallon tafin hannunsa. Wani zara ido Nawas yayi sai ka ci idon zai faɗo ƙasa. Ganin sabar fatan maciji farisal a hannunsa. Aziza kuwa banda kakkarwa babu abin da jikinta yake yi. Tana sake ɓoye hannunta a cikin hijabin da ke jikinta tana jan bargo tana son ta rufe kafanta. Saurin fiskan bargon Nawas yayi jikinsa yana kirma. Ya sa hannu ya figi hijabinta. Ganin hakan ya sa mun cewa, "Nawas, ka haukace ne? Baka da hankali ne? Me kake shirin yi?" Ba tare da ya saurari man ba ya dago Aziza tsaye, wacce jiri yake kwasanta. Hannunta ya riko ya ware, nan kuwa ya ga jikinta duk bawo. A lokacin kuma Aziza ta suma. Dago ta yayi yana jijjiga ta cikin tashin hankali, yana tambayar ta wace ce ita. Cikin kuka Sultan ta sa hannu ta ƙwace Aziza daga hannun yayan nata. Ta rungume ta tace, "Yaya ta suma fa, dan Allah mom, ki wani abu akai." Nawas ya sa hannu zai ƙara jan Aziza daga jikin Sultana. Sultan ta yi saurin juyawa da ita ta kwantar da ita. Tana murza tafin hannunta tana kuka. "Zan fa karya ki Sultana, ina wasa da ke ne?" "Wallahi yaya ko kashe ni za ka yi, ba zan bari ka kashe ta ba. Dan Allah mom, ki magana, ki gaya masa gaskiya, babu amfanin wannan boye-boyen." Nawas, ya isa haka, Aziza macijiya ce. Mum ta faɗa a tsawace. Nawas ne yayi baya-baya, yayi zaman ƴan bori sharaf. Mum ta ƙaraso ta kama hannunsa. Kenan mafarkinsa akan yarinyar nan macijiya ce gaskiya ne? Kallon mum ya da jan idonsa ya ce, "Mom, da macijiya muke rayuwa, kuma kin sani? Ta ya hankali zai ɗauka a ce mutum maciji?" Da a ce Sultan ta faɗa, babu abin da zai hana ni ban kai ta asibiti an duba maƙwaƙwalwanta ba. Ajiyan zuciya mom ta yi ta ce, "Za ka iya tsayawa ka saurare ni? Hmm? Nawas, magana nake maka." Kifa kansa ya akan kafaɗar momi. Hawaye suka hau gangaro masa wanda bai san dalili ba. Nawas, labarin Azima da Aziza da baffansu da ƙauyensu abin tausayi ne mai cike da zallan al'ajabi. Cikin taushin murya, mum ta hau zayyana wa Nawas labarin Aziza. Bata ɓoye masa komai ba kamar yadda Aziza ta basu haka ita ma ta gaya wa Nawas.
Mum tana gama bashi labari ya ɗago yana faɗin, "Wallahi mum, yawanci abin da kika faɗa min ina ganin sa a mafarki na. Tun ranar da na buge ta a mota na kawo ta Kaduna, tun ranar na daina baccin kirki. Mum, ina yawan ganin ta a siffar macijiya, tana kuka tana neman taimako na." Jinjina kai mum ta yi ta ce, "Ba mu san me Ubangiji ya ɓoye tsakaninka da Aziza ba Nawas, amma ina so mu yi wani jihadi, wala Allah ya zama silan shigan mu aljanna. Nawas, har zuciyata ina jin Aziza. Yarinya ce mai hankali da nutsuwa da sanin ya kamata. Duk da tana da ƙananan shekaru, amma tana da hankalin manya, da imani da ƙaddara, ga tawakkali da miƙa wuya. Kuma dama abin da ake so kenan ga musulmi, mumini ko mumina. Nawas, Sultana za ta bar gidan nan kwanan nan. Don Allah ina so ka yi jihadi, ka auri Aziza." Dam, gaban Nawas ya ba da ya kalli mum da sauri. Mum ta gyaɗa masa kai tare da faɗin, "Tun kana yaro ban taɓa cewa ina neman alfarma ka kasa min ba. Ina son ka taimaka ka auri Aziza. Ka zama silan warkewarta. Duk wanda ya zama silan farin cikin mutum ɗaya, Allah zai zama silan farin cikinsa a ranar da babu wani mai gata sai fiyayyen halitta. Nawas, kana da ilimi, duk abin da zan gaya maka sai dai na ƙara maka tini. Idan ka auri Aziza ka zama silan warkewarta, hakika za ka saka mutane da yawa ne farin ciki. Za ka fidda uwa da uba daga kunci da sauran ‘yan uwansu. Wallahi har zuciyata na aminta." Kallon fiskan Aziza Nawas yayi. Hakika daga fiskanta zaka san cewa tana jin jiki. "Na amince mun, zan aure ta." Da sauri Sultan ta zo ta duka ta rungume sa cikin murna ta ce, "Da gaske yayi zaka aure ta? Wayyo daɗi, wallahi na yi farin ciki." "Allah ya maka albarka Nawas," cewar mom tana shafa kansa. Nan suka zauna a ɗakin har sai da aka yi sallar la'asar kafin suka fita da niyyar yin sallah. Nawas masallaci ya je. Bayan sun idar ya jima yana karanto addu'o'i akan wannan al'amari da yake gani tamkar a mafarkin da ya saba ne. Bayan ya dawo pad ɗinsa ya wuce, ya ɗauki wayansa ya ga miss calls ɗin amininsa. Kiransa ya yi, daga nan yake tambayarsa ya jikinsa. Nawas ya amsa da sauƙi, shi ma ya tambaye sa ya gajiyan hanya. Almazin ya amsa da alhamdulillah, ya ƙara da faɗin, ya jikin Aziza? Alhamdulillah, Nawas ya faɗa. Sun ɗan jima suna magana, inda Nawas yake ji ko ya gaya wa Almazin. Daga baya kuma ya fasa har suka gama wayar suka yi sallama. Sai wajen 6 Aziza ta farka, Sultana ta taimaka mata ta yi alwala, ta yi sallah a zaune kamar ɗazu. Bayan ta idar ta yi addu'a. Sultana ke gaya mata, lokacin da ta suma, mum ta gaya wa yaya Nawas komai. A lokacin da Sultana ke gaya wa Aziza, Nawas sun shigo shi da Momi. Kuka Aziza ta saka tana faɗin, "Shi kenan zai kore ni. Don Allah Anti Sultana ki bashi haƙuri, kar ya kore ni. Wallahi da na samu Azima zan tafi da kaina. Wallahi tafiya na har abada ba sai sake gani na ba insha Allah." Ras, gaban Nawas ya buga. Jin ta ce za ta tafi har abada. A hankali Nawas ya juya ya fita. Ganin yadda take kuka duk sai ya ji babu daɗi, yana da na sanin abin da ya mata. Tana mugun karya masa zuciya. Mum ta ce, "In ji waye ce zai kore ki a gidan nan? Ba na so na ƙara jin kin ce za ki bar gidan nan na har abada. Don kuwa kina nan a gidan nan na har abada insha Allah. Kin ji ko?" Aziza ta kiɗa kai tana kuka. Da washe gari tana kwance tana fama da kanta. Ba ta san yadda za ta samu furen huriri ba. Da a ce ta samu da tuni an wuce wajen. Turo kofin aka yi da sallama. Jin muryar mai sallaman ne yasa gaban Aziza bugawa. Murya na rawa ta amsa. Ƙarasowa ya a hankali. Ta ɗago idon ta kalle sa a tsorace. Ta gansa da plate a hannunsa. Mamaki ne ya kama ta. Zama ya yi a gefen bedside drawer. Fiskansa yau da sassauci. Murya can ƙasa ya ce, "Ya jikin naki?" "Alhamdulillah, ina kwana." "Tashi ki ci abinci, ki sha wannan rubutun. Wani babban aminin daɗi ne, malami ne, wajensa na jeji da daddare. Na masa bayani akan matsalarki. Ya ce na baki wannan, za ki ji dama dama. Duk da ba lallai ya ɗauke miki duk abin da ke ji gaba ɗaya ba, amma za ki samu ƙarfin jiki." Mamaki ne ya ƙara kama ta, amma ba ta lokacin tsayawa mamaki. A hankali ya ɗaga ta ya jingina ta jikin filo. Ya ɗau spoon ya ɗebi abinci, ya kai mata setin bakinta. Tsananin mamaki ya hana Aziza buɗe baki ta ci. Don ji take tamkar mafarki take yi. Ganin yadda jikinta ke rawa, ya sa Nawas furta kalma, "I'm sorry Aziza." A sanyaye, sake yin ƙasa da kanta Aziza ta yi, gabanta na ci gaba da bugawa. Muryansa ta jera ƙara faɗin, "Na sani, na cusa miki tsoro na a zuciyarki. I'm sorry once again." Kuka ta fashe da shi. Ya rintsa idonsa yana cewa, "Kamar na gaya miki bana son kuka ko?" Ta gyaɗa masa kai. "To me yasa kike yi?" Na bari. Ta faɗa muryanta yana rawa. "To ki ci abinci." Ya faɗa yana bata a baki cike da tausayi. Bata wani ci sosai ba ta ce masa ta ƙoshi. Kof ya ɗauka ya tsaya mata ruwan rubutun.
Ya bata ta sha, tana sha ta ji kanta yana wani mugun juyawa. Ba jimawa ta zube ta hau bacci. Ganin ta yi bacci ya saka shi tashi ya fita. A falo ya samu Mom da Sultana. Zama ya yi kusa da Mom. Mom ta ce, "Allah ya maka albarka Nawas, Allah ya faranta maka duniya da lahira." A tare suka amsa da amin shi da Sultana. Ko da ta farka ta ji jikin nata da dama-dama, don kuwa ta miƙe da kafafunta har tana iya tafiya. Jirin ne dai bai daina ɗibar ta ba. Bayan kwana 2 ta ji sauƙi alhamdulillah. Amma lokaci zuwa lokaci jiri yana zubar da ita. Tsakaninta da Nawas kuma yanzu babu tsangwama sai tausayawa, har mamakinsa take yi. Ita dai ba za ta gushe ba tana yi wa Mom addu'a. Bayan sati ɗaya da dawowan Almazin Kano, komai ya canja a gidan. Azima ke zuba mulki son ranta. Gashi yanzu tana kwato Almazin yanci a cikin gidan. Duk wani guba da maganin mallaka idan an zuba masa abinci, sai dai a zo a samu Azima ta juya karnuka abincin. Su Hajiya Lawiza da Hajiya Luba sun rasa yadda za su yi da Azima. Ta ɓangaren Almazin kuwa, a sati ɗayan nan kacal ya shaƙu da Azima matuƙa don har zuciyarsa yake jinta. Shi mutum ne mai son kulawa da soyayya amma bai samu ba. Sai gashi rana tsaka ya samu a wajen mai aiki. Don ba ƙaramin kulawa da shi Azima ke yi ba. Kamar yadda Azima ba ta son dogon magana haka ma Almazin. Amma sukan zauna su yi hira, inda take gaya masa ita ma ba ta da kowa duk an kashe su. Idan Azima na magana yakan ji muryan Aziza, duk da ba ya taɓa ganin fiskokinsu ba ne sosai. Don ita ma Azima duk shakuwan nan ba ta buɗe fiskanta. Bayan dawowarsa da kwana 3 ta so ta gudu ta bar gidan, amma haka ta kasa har sati ɗaya. Inda take ji kafafunta sun ki amincewa da ta bar gidan. Yau ma kaman kullum ya shirya zai tafi asibiti. Yana kan saukowa ƙasa har ya zo step ɗin ƙarshe sai ga Hanan. Tana ganin sa sarai ta bangaje sa, briefcase ɗinsa ya faɗi. A madadin ta tsaya ta bashi haƙuri, sai tana shirin rabawa ta gefensa ta wuce. Almazin cikin haushi ya ce, "Ke Hanan, ba ki ga abin da kika min ba ne ba? Zo ki ɗau jakata ki bani." Wallahi Almazin sauri nake yi, ina so na je na gwada wannan memorin ne. Ta faɗa, tana shirin hawa sama ta ji an fisko ta ta baya. Ta maza ta Almazin ɗin ne, amma tana juyowa ta ga Hajji Azima, wacce yau ta yi shigar riga da wando, idanta sanye da wani black shadow. Almazin ne ya siyo mata jiya, kasancewa ita ma ta masa ƙaryan cewa idanta na ciwo. Fuskarta a haɗe, da ka ganta sai ta yi maka kama da irin bosawan fim ɗin Indiya. Ashar Hanan ta yi ta kalli Azima sama da ƙasa ta ce, "Wato na ƙauye ya shigo gari ko? Ki ɗauki jakarsa ki basa sannan ki basa haƙuri." Azima ta faɗa cikin murya mai nuna umarni take badawa ba shawara ba. La la la, wallahi ni ba irin su Hajjaji ba ne da zaki dinga yaba musu magana kina juya su kina ba su umarni kina gasa su. Wallahi ni karya ki zan yi don ni bana son raini. Hannunta Azima ta kama ta murɗa. Hanan ta saka ihu. Azima ta cije baki ta ce, "Kin ga na yi miki kama da wacce take son raini? Tun kafin ki san asalin wace ce Azima, ɗau jakansa ki basa sannan ki bashi haƙuri." Maman Hanan da Maman Bina da Bina da Hanif ne suka sauko jin ihun Hanan. Nan suka ga Azima ta murɗe hannun Hanan. Almazin na cewa Azima akan ta saki hannun Hanan. Ita kuwa ta ce ba za ta sake ba sai Hanan ta yi abin ta saka ta. Jin wuya ya sa Hanan cewa za ta yi abin da Azima ta ce. Sakinta Azima ta yi ta duka, ta ɗauki jakan ta bashi ta ce, "Ka yi haƙuri." "Ka yi haƙuri wa?" Azima ta faɗa a tsawace. "Ka yi haƙuri Alma." Ɗauke ta da mari Azima ta yi har sai da Hanan ta yi ƙasa. Azima ta ce, "Hamma, daga yau idan an cire su Hajiya duk gaba ɗaya, Hamma Mazin za ku ce masa tunda ya girme ku. Maza gaya masa." "Ka yi haƙuri Hamma Mazin." Hanan ta faɗi ta hau sama da gudu. Maman Hanan da Maman Bina suka bi ta a baya. Almazin ya haɗe rai ya ce, "Ina ba kya jin magana ta, ina cewa ki sake ta amma kin ki ko?" Turo baki ta yi ta ce, "Ba komai nake iya ɗauka ba, kuma ai saboda kai na yi." Tana gama faɗi ta fice tana turo baki ta bar shi a tsaye. Murmushi Almazin yayi ya fice ya tafi ofis. Ko a ofis ɗin ya kasa aikin kirki, tunanin Azima kawai yake yi. Wayarsa ce ta yi ƙara, yana dubawa ya ga Alisha. Guntun tsaki ya ja. Yau kusan sati tun dawowarsa Kano take kiransa baya ɗagawa. Yanzu me zamu yi wannan yarinya don tana so tafi ƙarfinmu, cewar maman Hanan. Maman Bina ta ce, shegiya ta ga kuɗi, duk yanda aka yi, sansa take yi. Abin da za a yi, mu yi mata sharrin sata, na san shi da kansa zai kore ta. Dama yau su Sumi da Sadi za su zo ko? Eh, sun ma kusa isowa. Sumi da Sadi ƙannen Hajiya Louisa ne da Hajiya Luba, wanda suke so su aura wa Almazin. To yanzu me mafita? Wani sharrin satan zamu mata, cewar maman Hanan. Maman Bina ta ce, yanzu ke maman Hanan idan kika ci ta sace miki wani abu, za a ce don ta murɗe wa Hanan hannu ne.
Almazin ba zai yadda ba. Tunda su Sadi suna hanya, mu jira isowarsu kafin mu yanke shawara. Hanan da ke kuka ta ɗago tana kallon hannunta, wanda shati ya fito raɗa-raɗa, ta share hawayenta tana faɗin. Wallahi sai na koya mata hankali, za ta gane shayi ruwa ne, ita har ta isa? Wace ce ita? Waye ubanta? Tana ‘yar aiki? Barta, ubanta za mu ci, don na ga abun nata ya fara wuce gona da iri. Bina ta ce, ku ga sanda ta zo gidan nan babu ruwanta. Amma daga dawowan Almazin sai wani falli take ji da shi. Gashi kullum tana faɗinsa, yana nan baya nan. Anya kuwa babu wani abu da ke gudana a tsakaninsu? Ai dama ba a banza ba, kin ga da yadda Almazin yake shakkar mu. A'a fa maman Hanan, ba dai shakkar mu ba. Yana dai ƙyale mu ne kasancewarsa mai biyayya, yana shanye duk bakin ciki da takaicin da muke kunsa masa. Maman Bina ta katse maman Hanan hanzari ta hanyar faɗin hakan. To ai gashi yanzu wannan 'yar banzan mai aikin tana shirin hana mu rawan gaban hantsi. 'Yan kuɗaɗen da muke karɓa a wajensa, wannan shegiya 'yar banzan ta yi ƙyamƙyam. Maman Bina za ta kuma yin magana. Suka je sallama su Sumi da Sadi da ƙarfi sai ka ce su da gidan. Kafin su maman Hanan su sauko, Azima ce ta fara saukowa. Ta fita daga fat ɗin Almazin, hannu ta ɗauke da kaskan turaren wuta, da alama ta saka masa ne. Wani kallo Sumi da Sadi suka bi Azima da shi har ta gama saukowa. Ta yi hanyar waje ta kofan baya, ba ta san Allah ya wasu halittu a wannan wajen ba. Sumi ta ce, "To, ina ka samu Balarabiya ko ba Indiya?" Ya tsine fiska Sadi ta yi ta ce, "Oho." Saukowar su maman Hanan ne ya katse wasu Sumi maganar da suke yi. Nan suka hau musu sanda zuwa, sai amsawa suke a gadarance. Sumi mai gajin haƙuri ta ce, "Anti," tana nufin maman Hanan kenan. "Wace ce wani doguwar yarinya fara, ta sa riga da wando da wani bakin gilas sai ka ce ba Indiya?" Maman Hanan ta yi tsaki tana bin Sumi da Sadi da kallo ta ce, "Yau ai ita ce wacce muke gaya muku Azima." Kan uba? To mu uwar ta yi wannan shigar tana mai aiki, uban waye bata wannan damar, cewar Sumi. Hanan ta share hawayen da suka gaza tsayuwa, dan ji take kamar hannunta zai fita ta ce, "Ba dai yanzu kuka iso ba? To tunda Almazin ya dawo take jin iskanci iri da kala. San Almazin in take yi ne?" Cewar Sadi tana taɓe baki. Bina ta ce, "Kar dai har kin fara kishinsa." Wa? Ni? Allah ya kyauta. Almazin baya raina sam, dan haɗuwa kam ya haɗu, amma ni zan aure sa ne don kuɗinsa, kamar yadda kuka ce anti. Za mu aure sa ne saboda kuɗinsa, da mun kwashe shi sai ya sake mu. Kai, ku yi magana a hankali, a ƙasa fa muke, kuma wannan shegiyar tana nan. To ma yanzu, kin san me ya faru ne? Cewar maman Hanan, nan ta ba su labarin tsayar da Azima take yi a gidan. Ta ƙara da murɗewa Hanan hannu da Azima ta yi da safe, sadda Almazin zai je aiki. Har Hanan na nuna mata hannunta da ya kumbura. Haɗa baki Sumi da Sadi suka yi, suna faɗin za su ci uban Azima. Suna kan mitin ɗin yadda za su yi su kora ta a satin nan ta bar gidan. Ta shigo tana shirin sake wucewa kamar ɗazu. Sumi da ta hange ta tun farkon buɗe ƙofa ta ce, "Ke gida humar jeji, jikar shanuka, zo nan." Wani birki Azima ta ce ta tsaya cak ba tare da ta dawo ba. Sadi ta ce, "Da ke ake ballagaza." Cije baki Azima ta yi, idan ta ya sake rinewa. Rintse ido ta yi ta haɗe takaicinta, sannan ta dawo baya ta tako gabansu ta tsaya. Sumi ta ce, "Ke, cire wannan bakin gilas ɗin idon naki." Ke a wafa? Idan na ki cirewa wata uwar zaki yi? Azima ta faɗa tana tunkaro Sumi. Ja da baya Sumi ta yi. Ganin haka ya sa maman Bina faɗin, "Ke Azima, ba kya ganin baƙi ne? Ki ɗau kayansu ki haura musu da shi sama, wani ɗakin da Hadiza ta gyara ɗazu. Su ɗin kutare ne? Ko ba su da hannun ɗauka ne? Idan sun ga dama da su da kayan nasu su kwana a nan." Azima na gama faɗi ta juya tana taku jikinta na lanƙwasa. Har ta taka step ɗaya ta juyo ta kalli Sumi ta ce, "Ke kuma, kar ki kuma kuskuren faɗin cewa na cire wannan madubin, don kuwa kallo ɗaya ake wa idanuna. Idan kika kalle sa ba ki ƙara kallon komai a rayuwanki." Azima na faɗi ta hau sama fu. Aka bar su maman Hanan a daskare. Ahab, kun gani da idon ku ko? Cewar maman Bina, Sumi ta ce, "Na san yadda zan yi da shegiya, bari Almazin ɗin ya dawo." Ta faɗi tana hawa sama. Bina ta kira Hadiza suka ɗauki kayan su Sumi suka haura musu da shi. Tunda Hajiya Azima Banjo ta ce ba ta hawa da shi. To masu sauraro, duka-duka a nan zan dakata, sai mu tara a kashi na gaba. A inda za mu je da za ta kaya tsakanin Sadi da Sumi da kuma Azima Banjo. Dan ga dukkan alamu, in ba su bi a hankali ba, a maimakon ta haura musu da kayan nasu sama, to fa su ɗin za ta iya haurawa da su sama. Kamar da yadda kuka sani ne, Azima ba ta ba mu kunya a wannan ɓangaren. To masu sauraro, sai mun haɗu a goben da yardan Allah a inda za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ku huta lafiya.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.